أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna safiyar ranar Laraba, 9 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 1, shekara ta 2026, a wannan masallaci na Masjidil Qur'an wanda yake Gunduwawa, Amarawa, Gezawa, Kano State, Nigeria. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau za mu fara karatun littafin Akhdari insha Allah tabaraka wa ta'ala. Karatun da ya dinga zuwa duk ranar Laraba bayan sallan asuba, kuma tsarin karatun zai kasance ne kamar haka. Insha Allah za mu dinga takaitawa saboda lokaci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala karatun ba zai wuce minti 30 ko ƙasa da haka ba a kowace ranar Laraba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan tsarin karatun zai kasance, duk wata tambaya da aka yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu so tambayan ta zo a rubuce, kamar yadda babban malamin mu marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam yake yi. Idan aka mai tambaya yau, to sai karatu na gaba yake fara amsawa da wannan tambayan. Dalili ko shine na yin hakan, shi wanda aka tambayan ya samu cikakken lokaci da zai yi bincike, saboda akwai tambayan da za a maka ba wata aya ko hadisi kai tsaye da za ka iya tunanowa ko hararowa wajen amsa wannan tambayan. Tana buƙatan ka yi bincike sannan ka ba ma mai tambayan amsa. To insha Allah tabaraka wa ta'ala haka wannan tsarin karatu zai kasance. Mai littafi, kowane littafi yakan fara da muqaddima, kuma ya buɗe littafin shi da Bismillahir Rahmanir Rahim, koyi ga Alƙur'ani mai girma, kasantuwan kowane sura a cikin Alƙur'ani banda Suratul Bara'a ana buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan a cikin muƙaddiman, bayan ya buɗe da Bismillahir Rahmanir Rahim, thumma ba'da zalika hamidallaha ta'ala wa athna alai, sannan ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, yayyabo gare shi, faqala: alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya ta tabbata da ubangijin halittu. Summa salla wa sallam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa: wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyina. Sannan khatima bi bita'i minha wa tuksar, wa imamil mursalin, ko kuma kace da shugabannin manzanni. Summa ba'da al-muqaddima bayna yadi al-maqsud, sannan ya fara bayanin dalilin shi na rubuta wannan littafi, li'anna maqsudahu min al-kitabi huwa talkhis qism al-ibadat al-muta'alliqah bi shurut as-salati wa ahkamiha. Dalilin rubuta wannan littafin ko kuma manufar rubuta wannan littafin shine takaita babuka ko kuma wasu yanki da suka yi magana akan abin da ya shafi ibada da sharuɗan sallah da hukunce-hukuncenta. Wa huwa muktasarun nafi' sara bihi rukban. Littafin nashi wani takaitaccen bayani ne akan abin da ya shafi hukuncen fikihu wanda ya amfanar da al'umma sosai. Wa nafa'a Allahu bihi nas, kuma ya mutane suka amfana da shi. Wa qaddama bayna yadayhi bi muqaddima fi akhlaqi wal adab, sannan yayi takaitaccen muqaddima akan abin da ya shafi laduba da kuma ɗabi'u. Faqal, ya fara da cewa: awwalu ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da yake wajibi akan baligi, ai ma yajibu alal insani idza asbaha mukallafan balighan wa kana aqilan, abin da yake wajibi akan mutum a lokacin da ya zama baligi kuma ya kasance mai hankali. A nan mutum zai iya san kasancewa baligi amma kuma bai da hankali. To idan mutum ya kasance babu hankali tare da shi, to wannan bai zama wajibi a kan shi ba, saboda duk wata ibada ana yin ta ne tare da hankali da natsuwa. Sannan a nan yana da kyau al'umma su fahimci cewa Ta yaya ake gane cewa mutum ya balaga, sawa'un ta ɓangaren maza ko ta ɓangaren mata? Akwai wasu malaman da suka ƙayyade shi da shekaru, amma magana mafi inganci shine a duk lokacin da ɗa namiji ya mafarki, to daga lokacin ya balaga. Ita kuma mace, a duk lokacin da ta fara ganin jinin haila, to ita ma daga lokacin ta balaga. Duk wata ibada da take yi a da, to ta zama wajibi a kanta yanzu. Idan ba ta yi ba lokaci ya wuce, za ta maimaita. Bayan mutum ya san abin da yake wajibi a kan shi, sai ya ce thumma ma'rifatu tashih imanihi, sannan ya gyara imanin shi, ai an ya ta'allama ma yasihu bihi imanahu hatta yatimma imanuhu. Mutum ya san abin da zai gyara imanin shi har imanin shi ya kasance ya cika. Wa hatta yu'mina billahi, yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafan da ya saukar ma annabawan da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na musulmi dole kai imani da su. Wa rusulihi, kuma kai imani da manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bil yawmil akhir, kuma kai imani da cewa lalle akwai ranar lahira. Wa bil qadri, kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Wa ba'da tashih al iman yanbaghi an yata'allama ma yuslim bihi fard aini. Bayan mutum ya san ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da kuma akwai ranar lahira da kuma kaddara mai kyau ko mara kyau, to daga nan sai ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa. Idan aka ce alfardu ain, yana nufin abin da yake wajibi a karan kanka kai kadai, dole sai ka yi shi, wani bai ɗauke mai wani. Ce falwajibul aini huwa alladhi yukhatabu bihi kullu insanin fi khasati nafsihi. Fardu aini shine duk wani magana da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da ɗaiɗaikunmu, kowanne a karan kanshi. Aka ce ka ahkami salati was siyam, kamar akan abin da ya shafi sallah. Bayan da za a yi yau ka gaji ka ce wane mun sallah, a'a, ita sallah wajibi ne a karan kanka kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kanka. Sannan akwai wajibul kifa'i, akwai wajibin da yake idan wasu mutane suka yi an ɗauke ma wasu. Shi ne aka ce huwa amrun muhimmun amara bihi shari'u bi takhlisihi bi ba'd nadrin an fa'ilihi. Shine akwai wasu ayyuka da wajibi ne a yi su a cikin al'umma, amma idan wasu suka yi shi ya faɗi akan wasu, kamar sallan jana'iza. Idan wani ya rasu a wannan anguwan aka rasa wanda zai mai sallah, to duka 'yan anguwan suna da laifi. Amma kuma idan aka samu wasu adadi na mutane suka mai sallah, dan baka nan baka da laifi. Sannan aka sai ya ce ya san abin da zai gala farillin ainihin shi, kamar ahkamis sala wa tahara wa siyam, ya san yanda zai yi sallah da hukunci hukuncin sallah da kuma tsarki da azumi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin hadisi: "I'lamuni qabla an ta'buduni", ku sanni kafin ku bautata mini. To a cikin wannan sani shine zaka san cewa ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi mishi sallah ta hanyar koyarwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai malai ya ci gaba da cewa fa yanbaghi lil insan, ay fal insan yanbaghi an yas'a li tahsil fard ainihi awwalan. Abin da yake ya kamata ga mutum shine yayi sauri ya fara yin abin da yake wajibi a karan kanshi shi kadai. Ay ma yajibu alai ma yajibu ala kulli mukallafin ala hida. Ya san abin da yake wajibi ne a karan kanshi dole sai yayi, kamar hukunci hukuncin sallah kamar yadda muka yi bayani, da tsarki da azumi, wa nahwi dhalik, daga makamantan wayannan. Sai malam ya ci gaba da cewa wa yajibu alaihi, ai ya zama wajibi akan shi. Shi wane? Ai yajibu alal mukallaf, wannan baligin da muke magana akan shi ya zama wajibi. Idan aka ce wajibi, kamar yadda muka ya gabata, ba zaɓi ba ne, wani kuma bai ɗauke ma wani. Aka ce an yi hafiza ala hududillah, wajibi ne kowane baligi ya kiyaye iyakokin Allah, ai bi an yi hafiza ala awamirillahi ta'ala fayatiha, ya kiyaye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, ya yi. Wa an yi hafiza aidan ala nawahihi an yatajannabaha, da kuma ya kiyaye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada a yi, kada ya yi.
Fa yakunu waqifan inda an-nawahi, mutamathilan inda al-awamir, ya kasance ya tsayo a inda aka ce ya tsaya na wurin hani, ya kuma yi koyi da abin da aka ce ya yi. Wa yajibu alaihi aidan, bayan mutum ya wa yajibu alaihi aidan, sannan kuma ya wajaba a gare shi an ya tuba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutane masu laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi shine waɗanda suke tuba. Wattawbatu inabatu war ruju' ila Allah. Abinda ake ce ma tuba shine ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da kai laifi, ka yadda ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa kai laifi, kai kuma mabukaci ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya gafarta maka wannan laifin da kai. Sannan mala ya ci gaba da cewa qabla an yaskhata alaihi, kenan a lokacin da bawa ya fara aikata laifi, kofan tuba a buɗe take a gare shi da ya tuba kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da shi. Ai qabla an yanalahu sakhtullahi subhanahu wa ta'ala, mutum ya gaggawa ya tuba kafin fushin Allah ya sauka a gare shi. A'adana Allah bikum, a'adana Allah wa iyyakum, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin fushi akan mu. Thumma dhakara shurutut tauba, sannan sai malam ya faɗi wasu sharuɗoɗi da sai sun tabbata tuba yake zama tuba. Wala budda bi musara'ati ilaiha, sannan kuma wajibi ne mutum ya yi sauri ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya aikata aikin laifi. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda take ta gari. Malamai suke cewa a duk lokacin da aka ji wata aya ta ce ya ayyuhal ladina amanu, to ɗayan biyu ne. Na farko ne da kai ake magana a matsayinka na mumini, sannan kuma in ma a umarce ka da wani abu da za ka yi aiki ko kuma a hane ka. To wajibi ne duk lokacin da aka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ka kasa kunninka da kyau, ɗayan biyu za a umarce ka, ko dai a ce ka yi ko a ce ka bari. Sai ya ce wa shuruɗu taubati annadam, daga cikin sharuɗan tuba akwai nadama. Wal inkisarul qalbi, shine mutum ya ji zuciyar shi tana raurawa akan laifin da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatamanna bihi al-insan annahu law kana lam yaf'al ma fa'al, mutum yana kaico da abin da ya aikata din bai aikata ba, wannan shine nadama. Amma mafi aksari mu yanzu mutum zai yi laifi sai ya ce astaghfirullah, har a zuciyar shi bai jin cewa wannan laifin laifi ne ba, amma ya san cewa laifi ne. Sai ya ce annadamu ala ma fat, mutum yayi da na sani, yayi nadama akan abin da ya aikata da ya wuce, ai ma hasala minhu min al ma'siya, na abin da ya wuce daga laifin da yayi, mutum yayi nadama. Sannan na uku, wanniyatu Allah ya'uda, sannan mutum ya ƙudurce a zuciyar shi cewa ba zai sake aikata wannan laifin ba. Ai wa min shurut tawbati salihah al-maqbula an ya'taqida al-azm ala alla yarji ila tilka al-ma'siya. Cikin sharuɗan da ke nuna cewa tuban mutum mai kyau ce kuma karɓaɓɓiya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine mutum ya sa a ran shi da niyyan cewa ba zai sake komawa akan wancan laifin da ya faru da gare shi ba. Fi ma baqiya min umrihi, na daga abin da ya ragu daga rayuwar shi, ai an ya'zima Allah ya'uda ilaiha ma baqiya min umrihi, ai mutum ya kudirce a zuciyar shi cewa ba zai sake aikata wannan laifin akan abin da ya ragu na shekarun shi. Sai malam ya ci gaba da cewa wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Mutum zai iya tuba daga abin da ya jiya ko shekaran jiya ko shekaran jiya wancan, wannan ya riga ya wuce. Sannan kuma mutum yakan iya tuba daga abin da yana aikata aikin laifin yanzu, shine malam yake cewa ya bar wannan laifin A lokacinta, a lokacin da yake aikata wannan laifin, idza kana mutalabbisan biha, a lokacin da ya kasance yana cuɗanye da wannan laifin. Ai wa min shuruɗit taubati aidan, na daga cikin sharuɗan tuba kuma, kadhalika ay yu'tabaru bil iqla'i, wal iqla'u huwa tarku al ma'siyati idza kana mutalabbisan biha, shine mutum ya kudurta a ran shi cewa ya bar wannan aikata laifin a lokacin. Misali, mutum sai ya kasance yana aikata wani aikin sabo, ko wani ya zo ya maka nasiha, ko kuma kai a karan kanka ka tuna a ranka cewa lalle wannan abun ba mai kyau ba ne. To abin da ya fi dacewa da mutum a wannan lokacin shine ya bar abun kuma ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza kana al-ma'siyatu mathalan ghasban wa radd al-haqq ila ashabiha, idan ya kasance laifin ƙwace ne, to na daga cikin sharuɗan tuban ya mayar da abin da ya kwata ga masu shi. Misali, mutum ya ƙwace ma wani waya ko kuɗi ko mota ko dai wani abu, to haka kawai ba zai zo ya ce ya tuba bai mayar ma da wannan mutumin wannan abin ba. To na daga cikin sharaɗin tuba irin wayannan abubuwan, ka ɗauki wayan ka mayar ma mai shi, sannan ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka bashi haƙuri. Aka ce wa idza kana al-ma'siyatu khamran aqla anha wa tarakaha, idan ya kasance laifin shan giya ne ko wani abu da yake tsakanin bawa da Ubangiji, to idan shan giya ne, mutum ya bar shan giyan, ya batta, sai ya tuba. Wa yandama ala ma waqa'a minhu, sannan yayi nadama daga abin da ya faru da shi, fa yatamanna annahu law kana lam yaf'al, ya ji a ran shi cewa kaico da ya sani ma da bai aikata wannan abun ba. Wa ya'taqida azmuhu wa niyyatahu ala an la yarji'a ila ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala ba'da dhalik, ya ji cewa a ran shi lalle ya kudurce a zuciyar shi ba zai koma ma wannan laifin da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan su ne sharaɗan tuba kamar yadda muka ji. Na farko, mutum ya yi nadama akan abin da ya aikata, sawa'un yanzu yake aikatawa ko kuma ya aikata a baya. Sannan ya yi niyyar cewa ba zai koma ma wannan aikin zunubin akan abin da ya rage na rayuwar shi baki ɗaya. Sannan idan laifin ya kasance ne kamar na ƙwace ko kuma a taƙaice a ce haƙƙoƙin mutane, to na daga cikin sharuɗan wannan tuban kamiyar. Bayan da za a yi ka saci kuɗi, ka tara kuɗi, ka gina kanka, kuma ka zo yanzu ka tattara hannu ka ce za ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To idan wannan kuɗin haƙƙoƙi ne na mutane, to na daga cikin sharaɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan tuban, ka tattara kuɗin ka mayar ma da masu shi, sannan sai ka zo ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ya kasance laifin tsakanin bawa ne da ubangijin shi, to a lokacin da yake aikata laifin, ya bar laifin kuma ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wayannan su ne sharɗan tuba kamar yadda malam ya faɗa. Sai abu na gaba ya ce wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. A wannan mun karanta. Sai aka ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-tauba, baya halatta ga mutum mumini ya jinkirta tuba. La yajuzu lil insan an yu'akhkhira at-tauba, bal tajibu al-mubadaratu ilayha wal musara'atu ilayha. Bal wajibi ne ga kowane mutum kada ya jinkirta tuba, kai wajibi ne ma ya gaggawan yin tuban nan, sabida mene? Rayuwa ba ta da tabbas. Mutum yakan iya wayan gari lafiya lau, yana tashi da safe wani abu ya faru ya rasu. To don haka shi yasa ake son a duk lokacin da mutum ya aikata laifi ya yi gaggawan tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imarsa da buwayensa yana so idan bawa ya mai laifi ya tuba. Mu ne ɗabi'a na ɗan adam ba ma san haka, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana so a lokacin da bawa ya saba mishi ya kaskantar da kai, amma mene? Ya yi tsakanin shi da Allah, ba wai tuban mazuru ba.
Sannan malam ke cewa wala ya kula, kada mai laifin nan ya ce, la yanbaghi litta'ibi an yaqula, wannan mai sanya tuban kada ya ce hatta ya hadini Allah, ai sai Allah ya shiryar da ni. Bi an yaqula aw yu'akhkhir at-taubata hatta yahdini Allah, da ya jinkirta tuban ya ce sai Allah ya shirye ni, fa innahu min alamati shiqa. Sai malam yake cewa duk wanda ka ji yana faɗin wannan maganan, to alamomi ne na bawa ya taɓe. To idan ka kalle mu yanzu generally, ai mafi aksarin mutane haka suke. Mutum ya san laifi ne, balma inda abin zai ƙara ɓata mare da ban haushi, za ma fa a mai nasiha shi a karan kanshi, a ce mai wane abin nan da kake yi ba daidai ba ne. Kaga ƙarshe kenan, kila a lokacin shi shi kaɗai ne, kila bai ma san abin yana da kyau ko bai da kyau ba, ko kuma ya sani ce sai Allah ya shiryatar da shi. Amma a samu wani ya zo ya ma nasiha, kila na musamman, kila ka je a wa'azi, kila wani kaza, kila wani kaza, amma mutum ya ki tuba, to lalle ma yake cewa wannan alama ne na tabewa. Min alamati shaqa'i anna al-insana ya'taqidu ta'khir at-tauba. Na daga cikin alaman mutum ya tabe shine ya jinkirta tuba. Wa an yi azima ala Allah ya tuba al'an, ya ji a ran shi cewa shi ba zai tuba ba, ya ji a ran shi cewa shi ba zai tuba ba. Wa an yantadira an ta'ti al-hidaya, ya zauna ya tankwashe kafa wai sai shirya ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha jara ala alsinati ba'd an-nas, wannan so da yawa yana fitowa daga harasan mutane cewa kan mutum wani sai ce sai Allah ya shiryatar da shi. Sai malai ya ci gaba da cewa fa inna min alamati shiqa al-khidlan, daga cikin alamomin taɓewa shine mutum ya kaskanta ko ya wulaƙanta. Wal khidlan didd tawfiq, idan aka ce mutum ya wulaƙanta shine kishiyar mutum ya yi nasara. Wa asluhu tarkun nasr, shine kuma mutum idan bai ɗaukaka ba ko kuma bai samu nasara ba, shine mutum bai samu nasara ba. Tarkul munasarati wa alamatiha, duk wasu alamomi da suke nuna cewa mutum zai yi nasara duk sai su kauce. To wannan shine alamomin da ke nuna cewa mutum ya taɓe. Tun ana maka wa'azi kana jin cewa eh gaskiya ake faɗa maka, har in ar maka ma cewa baka jin cewa gaskiya ake faɗa maka, to wannan duk alamomi ne na taɓewa da kuma bushewan zuciya. Aka ce wa amsul basirati, kuma duk wanda alamomi cikin alamomin taɓewa shine basiran mutum ta toshe. In an maka wa'azi ka kau da kai, in an ce maka Annabi sallam bai yi abu kaza ba, ka kau da kai akan wannan abu, yana daga cikin abin da ake cewa basiran mutum ta toshe. Saboda Allah subhanahu wata'ala da ya halicci bawa ya yi mishi hankali, sai ya barka tsaka tsaki, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ya baka wannan daman, in ka ga dama yau zaka zama mutumin kirki, in ka ga dama yau zaka zama mutumin banza. Albasiratu huwa nurul qalb, wannan basiran da ake magana shine hasken zuciya, alladhi yubsiru bihi al-insanu al-ashiya, wanda mutum yake haskaka abubuwa, ka gane cewa abu mai kyau Allah subhanahu wata'ala yana buƙata, abu mara kyau Allah subhanahu wata'ala baya buƙata ka bari. Famin alamati damsul basira, daga cikin alamomin da ake gane cewa basiran mutum ta ɓace, aka ce an tu'ammada ta'khir tauba, kawai ka jinkirta tuba da gangan. Fal insanu la yajuzu an yu'akhkhira tauba, mutum bai halatta a gare shi ya jinkirta tuba, li'annahu la yadri mata yamut, saboda mutum bai sanin cewa yaushe ne zai mutu. Wala fi ayyi ardin yamut, mutum bai san a wace ƙasa, a wane gari, a wani lungu zai mutu ba. Fa alaihi an yubadira bit tawbati ila Allah tabaraka wa ta'ala, to ya wajaba a gare shi ya gaggauta komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sabida a lokacin da ka san malamai kai suke cewa ka daina kallon girman laifin da kake yi, ka dinga kallon girman wanda ake ma laifin. To amma mu galibi a zamanin yanzu mukan kalli girman laifin ne, sai kalli ai su wane kaza da kaza suke yi, mu ma iya wannan muka tsaya. To wannan duk alamomi ne na tabewa. A'a, ga mai hankali mai lissafi mai kyau, a lokacin da ya aikata laifi Yakan kalli girman wanda aka malaifin ne. To duk lokacin da ka kalli girman wanda aka malaifin, to lokacin ne mutum zai san mahimmancin ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar misali ne mutum da 'ya'yan shi, ka ɗan aji 'yan kuɗaɗenka, ₦5, ₦10, ₦20, sai cikin yaranka wani ɗan shekara ƙila 25 wanda ya girma sai ya zo ya ɗauki ₦5. Shi a ganin shi kuɗin da ya ɗauka kaɗan ne, amma bai kalli wanda ya ɗauki ma kuɗin ba. Wataƙila baka da komi sai wannan kuɗin, ƙila ma ajiya aka baka, sai ka zo za ka ɗauki kuɗin ka mayar ma da mai shi, sai ka ga babu, ranka zai ɓaci. Amma lokacin da yaronka zai ɗauki wannan kuɗin, da bai kalli ƙanƙantan kuɗin ba, ya kalli girman wanda ya aje kuɗin, da ba zai ɗauka ba. To galibi haka muke a wurin aikata zunubai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon tuba. Sannan akwai wani abin da yake tsayawa a rayukan a zukatan mutane. Mutum ya aikata laifi yau, ya aikata gobe, ya tuba, sai shaidan ya zo ya raya maka cewa jiya ma fa kayi ka tuba, yau ma kayi ka tuba, to dan me za ka yi ta tuba? Misali, ka bari sai in rayuwa ta ja ko kuma zuwa wani lokaci. A'a, in har duk tuban da kai, in har ka yi shi tsakaninka ga Allah, shikenan, Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan tuba. Kuma inna Allah la yukhliful mi'ad, shine alƙawarin idan ka tuban tuba ta gari zai karɓa. Shi kuma Allah subhanahu wataala bai saba alƙawari, idan yayi in kai zai baka. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tuba ga dukkan zunuban da muke aikatawa na fili da na ɓoye, ƙanana da manya. Kuma idan mun tuba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa. Ina ganin a nan ya kamata mu tsaya dubi da lokaci, kuma yau aka fara karatun. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya marayuwar mu albarka, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Abin da yake wajibi a kanmu shine mu yi aiki da abin da muka ji. Galibi karatu yanzu a ko'ina ana yi, amma aikin yana yin mana wahala. To dole sai mun dage da addu'a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.